وأعتدت لهن متكئا.
Gaskiya ne.
وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه، ولقد راودته عن نفسه فاستعصم، ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 19 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447. Kuma mun san dalilin haɗuwanmu a wannan waje domin mu karanta Alkur'ani mai girma, kuma muna karantawa a muna Suratul Yusufa. A Suratul Yusuf ga tambaya: wa zai gaya mini waɗansu jarirai ne guda huɗu wanda aka yi maganansu a duniya, suna jirajirai suka yi magana, su huɗu jirajirai daban-daban, lokaci daban-daban, har kawa zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jirajirai ba manya ba, jirajirai guda nawa ne wanda suka yi magana suna yara ƙanana? Wanda ya sani ya faɗa, za mu ba shi turmin atamfa da ₦2,000. Tashi to, ki tashi, ga wata nan za ta yi jawabi, ga ta can. Ɗaya ki irga da ƙarfi mu ji, don saboda ɗalibai su ji, in ta yi daidai kuna ji. Annabi Isa ɗan na Maryamu, gaskiya ne. To, biyu.
Yaron da yake sallah a bayan gari.
A bayan gari?
Wanda mutumin yake sallah a bayan.
Eh, sunan shi baki faɗa ba, amma ta faɗa, ta kawo labarin, amma sunan shi ne bata faɗa ba. Ba abun nan ba, eh, sunan shi ne ba zan faɗa, na faɗa na ba da amsa. Ta yi, kin yi ƙoƙari. Sai me? Sai wanne ne na huɗu? A bata 1,000. A takbir. Ta yi ƙoƙari. Ga ta wannan gefen, ku saurara, a bata 1,000. Ta wancan gefen ga ɗaliba ta can ta faɗa, ta ce Annabi Isa ɗan na Maryamu. Na biyu, da yaron da yake tsotson nono, jatumarsa sai aka ga wani ya saka kaya, necklace, abun hannu, wane ne wane ne, zobuna, yana cin kasuwa. Sai ta ce Allah ya sa yaron ta ya zama haka. Ta ce ya ce ba na so in zama haka. Sai aka ga wata mata an mata sharri, ana dukanta, karuwa ne, menene menene, ana dukanta. Sai ta ce Allah sa yaro na kare zama irin wannan, ana abun da za a yi ana dukan shi. Sai ya ce Allah ya sa in zama. A fashin bakin sai ya ce ai wannan sharri aka mata, ba gaskiya ba te, ba karuwa ba ce aka ce karuwa. To ta kawo daidai.
Sai ta ce wani mutum kuma ya yi magana a waje. To yanzu ga wata a can, kun shuru. Haka ake ladabin magana. In ba haka ba zan zubo karatu, to sai mu haɗi karatu in ki faɗa muku. Ga wata can, wa za ta faɗa yara guda nawa suka yi magana a jirajirai? Ɗaya. Annabi Yahaya. To muje. To Jirai, biyu. A takbir! Ita ma ta samu 1000, ta yi ƙoƙari. Tana kowanne na da hujja. Don Allah ku bani gari kawai in faɗa, kar mu cinye lokaci. Ku bani gari in faɗa kawai, shikenan, kar ku cinye lokaci. A'a, idan za ki faɗa, to duk wanda ta tashi in bata faɗa ba za ta kawo 1000. Ku bar ni don kar ya cinye airtime. To faɗa. Ɗaya. Ehe, biyu. Annabi Yakubu. Ita ma ta yi ƙoƙari, a bata 1000. Ku bani gari in faɗa.
An baka Makka.
Wani gari kuka bani?
Wai Makka da Madina.
Allahu akbar! Makka da Madina. Ina son Makka, ina son Madina. Wannan to tun da kun faɗa, fi sabilillahi bari in gaya muku. Na farko, yara da suka yi magana suna jinjiri, ku ji a karatu yanzu zan faɗa. Wa shahida shahidun min aliha shine zan muku bayani sai na wuce. Kun gane? Wa shahida shahidun min aliha sai
وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل، إن كان قميصه قد من دبر، من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Wa shahida shahidun min aliha, sai wani mai shaida daga cikin wato dangoganta, wato yan uwanta, sai suka ce wanda suka ba da shaida. To ga dandazon malamai, malaman tarihi da malaman tafsiri da malaman shari'a, an yi debate, kowa ya kawo suwaye ne suka ba da shaida akan wannan matan da ta nemi annabin Allah, kyakkyawan annabi a zamanin, kuma yana daga cikin ɗaya daga cikin Bani Isra'ila, ɗan ƴaƴa, ɗan daga cikin gida masu daraja, kakan shi annabi, shi annabi, baban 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 shi annabi, sannan kakan kakan shi annabi. Wane ne wannan? Shine Annabi Yusuf ko? Sai suka ce gashi nan. Akwai wani malamin tafsiri, babban malami na duniya, ana kiran shi Ikrama. Akwai ɗan Abu Jahil, shi ma ana kiran shi Ikrama, amma wannan malami ne na tafsiri, kun gane? Ana kiran shi Ikrama, babban malami ne na duniya. Ya ce daga Ibn Abbas, ya ce wanda ya yi wato ya ba da shaida tsoho ne. Wa shahida shahidun min aliha. An muku tambaya, ku ɗalibai ne, wata rana za ku yi tafsiri, shi yasa nake irgawa gaba ɗaya mu wuce. Ya ce wani tsoho ne mai farin gemu, kuma yana zama a gidan. Shi wannan tsoho, kaga za a sa kamar mai gadi kenan ko? Saboda haka wannan tsohon shine ya zo ya bada wannan shaida. Magana ɗaya ko? Magana na biyu, sai maganan Sauri. Wani babban malami ne, shi ma malami ne, babban malami ne, yana zuba ilimi a duniyan ilimi. Sauri ya ce a'a, wato makwabcin mijin ne, wato shine ya ba da shaida akan wannan cewa wannan matan ita ne ta nemi wannan yaron ya yi lalata da ita da shi, saboda a duba rigarsa, in ya yage ta baya, ita ne ta nema ya yi lalata. Nawa? Na biyu, na uku, sai Mujahid. Mujahid shi kuma ya ce a makusancin mijinta ne, makusancin mijinta ne, wato akwai amini, akwai aminai wanda suke kusa da miji, kun gane? Makusanci. Annabi Sulaimana yana da makusanci, wanda yake makusancin Annabi Sulaimana ana kiran shi Asifu bin Barkaya. Wannan idan mutum yana da makusanci, duk mu'amalar 'ya'yanka zai dinga baka labari, ko baka gari ko kana gari, kuma ba zai rage ba, ba zai ƙara ba, kuma ba zai yi abun da ha'inci ba. Wanda ya zama abun da ba daidai ba zai gaya maka domin ka yi kwaɓa, ka kwaɓi 'ya'yanka. Haka nan in kina da makwabtan mutane, kar ki yadda da ba mafaɗa, ki samu wata wanda kika yadda da ita ta dinga gaya miki magana. Kila akwai kurakuren da ake yi ke ba za a iya gaya miki ba.
To ita in an ga in ta gaya miki za ki gane, sai ki dinga gyara kurakuren, ba sai an zo an taro ana faɗa ba. Ina fata an gane. To makusancin annabi, makusancin wato wannan Kitifir ɗin, wazirin, shine ya bada wannan shaida, ya ce a duba rigan, in ta gaba ne tana da gaskiya, in ta baya ne shine Yusuf ɗin ne yake da gaskiya, ita kuma makaryaciya. Nawa? Uku ko? Sai maganan a Ikrama da Hassanul Basari da Katada da Suddi da Muhammadu ibn Ishaq suka ce wannan maganan makwabcinta, wato wanda ya yi maganan nan, su a maganansu su suka ce wanda ya yi wannan maganan yaro ne, ƙaramin yaro, yaro ne ƙarami. Sa'idu da Sa'idu bin Aslama ya ce yaro ne ɗan baffanta, yaro ne. Za ku gani a cikin tafsirai, malaman tafsiri suna yi. To shi wannan shi Sa'idu bin Aslama shi ya faɗa wannan maganan, ya ce yaro ne ɗan baffanta, amma ɗan ƙanƙani, jinjiri ne, yana tsumman goyo. Shi ya kawai ya ɗauke magana kawai, sai ya ce ai wanda ya yi, a duba rigan, idan ta gaba ne tana da gaskiya, idan ta baya ne shi Annabi Yusuf yana da gaskiya, ita tana da ƙarya. Har yanzu dai Ɗabari ya ce ni na karkata a cikin waɗannan jawaban. Ɗabari ya ce na yadda ni ma cewa jariri ne ya yi wannan magana, saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce jarirai guda huɗu sun yi magana tun suna ƙanana, tun suna jirajirai suka yi magana. Na farko ya ce wanda suka yi magana suna yara ga su nan. Na farko akwai Ibnu Mashidatu. Na taɓa muku tarihin, kun manta? Ibnu Mashidatu, Ibnu Mashidatu bintu Fir'auna. Na taɓa yi muku tarihin, kun manta? Kun gane? Ɗaya kenan. Na biyu wanda ya yi magana a cikin yara ƙanana, suka ce shine wanda ya ba da shaida ma Annabi Yusuf, ya ce a duba idan ya yi magana a zamanin Annabi Yusuf, idan har wannan ya in wannan rigan ya yage ta gaba tana da gaskiya, amma in ta baya Annabi Yusuf yake da gaskiya. Ya ce to wannan saura nawa? Saura biyu ko? Na uku shine wanda Juraidu a zamanin Bani Isra'ila ne. Shi Juraidun ɗin yana da sallah, yana da ibada. To sai ya keɓe ya tafi irin mok mok pok pok mok mok, ana kiransu abun nan wa rahabaniyatan ifta da uha maka tabna, wato Qur'ani ya ambace su rahaban, suna nan sai su fita bayan gari suna bautan Allah, suna komai. Su a lokacin su suna tunanin Allah zai yi appointment na annabci, a ba su annabta. Kuma waɗansu kuma saboda ilimi ne, ba annabta suke kwaɗayi ba, amma dai su ba sa so su zauna a cikin gari. Akwai irin waɗannan tun zamanin ba har manzon Allah ana zuwa da shi irin ruba ɗin rabani ya ga manzon Allah sallallahu ya ce wannan waye ne? Ya ce ɗana ne. Sai ce kash, wanda nake karanta tarihi, wanda nake tsammanin bai da uba. Sai ce ai ɗan ƙanina ne, ba ɗana ba ne. Ya ce yawwa. Sai ya ce maraya ne? Ya ce eh. Ya ce to shi ne. Ya ce ya dinga mishi tambayoyi, sai ya ce to wannan akwai ire-ire na masu irin wannan ilimi na hangen nesa, ka koma daga nan, ka koma da shi, in ka ci gaba da tafiya da shi za a ƙwace shi a hannunka, wannan annabi ne zai zama, koma da shi. Kun gane? Wannan su ne rahabaniya ɗin kenan, ifta da uha. Kun gane su? To saboda haka sai Juraidu sai ya fita bayan gari, irin bayan Allah nan ne, sai ya fita bayan gari, ya je ya yi ɗan tantin shi a bayan gari, ya ɗan yi aka nan da katako da abun nan, irin abubuwa kaba su meme ya yi dai, ya yi kawai ya yi kamar ɗan gidan sama haka, baya so a dinga damun shi. Ya je sai ya sa tsani ya hau sama ya zauna abun shi, yana karatu yana sallah. Jatumarsa tana neman sa. To jatumarsa ta zo akan gaba, ta ce Juraidu, Juraidu, sai bai amsa ba. Ana so a nuna muku addu'an uwa yana kamawa, yana kama mutum. Ku mata wanda kuke sa abun nan mijinku ya walakanta jatumarsa, in ta yi masa baki zai kama shi, in ya kama shi har da ke sai kun zama matsiyata, zai shafe ki, ya shafi 'ya'yanki kuma.
To ki daina ya bari a walakanta jatuman miji. Kun ji ko mata? Allah ya muku albarka. Sai jatuman sai ta ce Juraidu ɗaya, Juraidu, irin masu zafin nan ne jatuman. Sai ta ce Allah ya haɗa ka da masifan karuwa, tunda na kira ka baka amsa ba. Allah kawai ce na karɓa addu'an. Kaf ta faɗa kenan, lalle lokacin karɓan addu'a ne. Kaf sai aka karɓa. Da aka karɓa shikenan, sai Juraidu kawai shikenan, sai aka ga wata yarinya irin abu da harlot, wato kawai aka ce ba su a Bani Isra'ila sun ce karuwa ce. Kawai sai ta yi wanka da yamma, sai kuma gidan shi na ta hanyar jeji, sai ta bi ta hanyar gidan shi. In an ce, ah, ke ya ina za ki je ne? Ta ce, ah, ina kuka ga na dosa? Sai a ce, ah, gidan Juraidu. Sai wani ya ce kai kai, wannan akwai shegun mutane. Ka san akwai mutane masu magana, sai su ce a malaman ma kaza, irin masu yanke hukuncin nan. Ina fata an gane. Ai ba za ka haɗa duka malamai ka tsine musu ba, sai dai waɗansu su yi wani abu daban, amma kar ka haɗa duka. Kuma babu wanda bai kuskure, in dai ba annabi ba ne. Annabawa ne ba sa kuskure, amma babu wanda bai da kuskure a duniya. Saboda haka kada dai mutum ya lazamci yin abu wato kullum kullum. Saboda haka sai ya ce, sai ta je gidan Juraidu ne, sai a ce Juraidu ne. Sai ga ta da ciki, ciki ya girma, ba a zubar ba. Su Bani Isra'ila kuma duk wanda ya ba ma mata ciki kashe shi ake yi. Saboda haka sai aka ce to wa ke wa ya baki cikin nan? Ki faɗa, ga jinjiri nan an abun nan. Don haka in za a kashe ki, za a kashe wanda ya baki cikin, don ba za ku kawo mana iri a cikin gari ba. Suka faɗa mata haka, aka titse ta a gidan sarki. Sai aka ce to ke, sai mutane suka ce ai mun gani tana wucewa kullum wajen wannan Juraidu malamin nan, kullum wajen shi take zuwa, nan suke lalata, haka shi yanzu shi ya bata cikin nan. Sai sarki ya ce, kasan sarki baya dogon bayani, sai dai ya ce kawai aje a zo da mutum. Sai sarki ya ce aje a zo da Juraidu. Da aka je aka zo da Juraidu, da ƙarfi aka je aka zo da shi, ba ma wani abu, aka rusa gidan shi. Aka je Juraidu, aka ce ai jatu maka ma ta zo ta yi kira ka baka amsa ba. Sai aka rusa gidan kawai, aka kamo shi cuku cuku aka zo da shi. Ana zuwa da shi Juraidu, Juraidu, ya aka yi ka ba ma wannan matan ciki? Sarki ya ce a tambaye shi. Juraidu ya gani ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Misali mu musulmai, al'umma manzon Allah, haka muke yi. Sai Juraidu ya tuna ya ce na sani babu wannan addu'an da ya tasiri, addu'an baba ta ce, domin na ji lokacin da ta ce Allah ya haɗa ni da musiban karuwa, kenan Allah ya karɓi addu'an. Amma abin da nake so, na san za ku kashe ni, amma kafin ku kashe ni ku aika jatuma na ta zo. Idan ta zo zan yi roƙe ta, zan yi magana da ita kafin duk hukuncin da za ku yi min ku mini. Sai aka ce to aje a kira ta. Aka je aka ce baba ki zo fa, ga ɗanki fa yana wajen sarki za a kashe shi. Baba ta taso hiki hiki ta zo, inna lillahi wa inna, haka abun ya zama. Sai ce baba, ba dogon bayani nake so ba baba, don Allah abin da nake roƙon ki baba, ki kwantar da hankalinki, ki ce Allah ya fitar da ni a cikin wannan masiba. Kawai ki ɗaga hannu ki ce Allah ya fitar da ni a cikin wannan masiba, zan ce amin. Kawai ki ga abin mamaki. Baba ta ce ai in haka ne ba damuwa, Allah ya fitar da kai cikin wannan masiba. Ya ce amin. Allah ya ƙara fitar da kai. Ya ce amin. Allah ya fitar da kai ya kare ka. Baba ta yi da ta sani, tana kuka. Sai Juraidu ya ce ku kawo yaron. Sai aka kawo yaron. Sai ya buɗe cibiyarsa, bai gama tsinkewa ba ma cibiyan, ai ba ana gasawa ba. Sai ya buɗe cibiyarsa, kowa ya yi haka ana kallo. Yana riƙe da yaro a hannunsa, sai ya haka da yatsotsin shi, sai ya taɓa wajen, ya sa cibiyar a tsakiya a kewayen, sai ya taɓa ya ce man abuka ya baboci, wane ne babanka ya kai wannan jinjiri? Sai ya ce yar alganam, babana wani mai kiwon tumaki ne a ta can gaba da gidanka. Sai aka ce Juraidu waliyin Allah ne, la mun mishi shauri, waliyi ne. Zana ta shafawa a jiki ana samun albarka. A je a gyara masa gida. Aka je aka gyara masa gidansa sabo. Ashe wani ne kawai, wani mai kiwon ɗan dabbobi ne ta can, shi ne lallaba ya mata ciki. Kawai sai aka ce Juraidu ne aka mishi sharri. To kaga yanzu wanda ya tafi bai san kan wannan labari ba sai ce Juraidu ne da gaske. In labari ya zo ku dinga bincika ba, ba kyau. Allah ya muku albarka. To sai na uku, Suka ce Isa ɗan na Maryamu. Ya ce inni Abdullah.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Ya ce ni bawan Allah ne, Ubangiji ya bani littafi, ni ne Isa ɗan na Maryamu.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Kuma Ubangiji ya sanya ni albarka, in ina yamma ni mai albarka, in ina arewa ni mai albarka, in ina kudu ni mai albarka, in ina gabas ni mai albarka.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ya ku mutane da kuke jin magana na, ku sani Ubangiji ya umurce ni in sallah raka'a biyu, wa zakati, kuma in na girma lokacin zakka na ba da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar in ina raye ina numfashi in ba da zakka, ni ne Isa ɗan na Maryamu.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Wa barran bi walidati, kaga bai ce bi walidayya ba, sai ya ce ni Ubangiji ya sanya ni mai biyayya ne ga mahaifiyata. Kenan ayan na ya nuna in baka ma jatumarka biyayya kayi hasara. Wa barran bi walidati, ko ni mai biyayya ne ga mahaifiyata.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Kuma Ubangiji bai sanya ni wato marashin arziki na ƙin, domin in ka ƙi biya ma iyayenka biyayya ka zama marashin arziki, wuta zaka tafi. To bai sanya ni marashin arziki wanda zan shiga wuta ba, ni mai ma iyayena mahaifiyata ne biyayya.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. والسلام علي.
Ya ce aminci ya tabbata a gare ni, ni ne Isa ɗan na Maryamu, bani Isra'ilawa.
يوم ولدت ويوم أموت.
Ranan da aka haife ni da ranan da zan koma zuwa ga Allah.
ويوم أبعث حيا.
Da ranan da Allah zai tada ni wato rayayye, ni ne Isa ɗan na Maryamu.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه
يمترون.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ذلك
Wannan Isa a kai haba, wannan shine Isa ɗan na Maryamu, wannan shine Isa ɗan na Maryamu. A wannan bagire su ne guda huɗu. Yanzu ku bar ni in ci gaba da bayani. To wannan shine yara ƙanana wanda suka yi magana daga ciki. Sai magana yanzu za mu ji, za mu koma mu je mu ji wannan matan, wato Kidifir, matan waziri, 'yar sarkin Magarib, kanuwan matan sarkin Misira, Rayyanu binu Waliki binu Ambaliki, wato a Walidu binu Rayyanu binu Waliki binu Ambaliki kenan. Wannan na ce muku ita ce original mai capacity, ko ba haka ba? To yanzu gata za ta yi magana. To shine da aka je aka dawo wancan cocktail party da yayarta ta hada, matan shugaban kasan da ta hada, wanda nace ko get together, kuna riƙe da karatu wanda muka yi shi a baya. To ita kuma sai ta ce ta ga matan da aka gayyace su, to sai ta aika ma zawarawa guda shida, 34 duka matan aure ne. Zawarawa guda shida mazajensu matan manya ne, amma mazajensu sun rasu, amma zawarawa ne, amma mazajensu sun rasu, ba su ƙara aure ba, su shida. Amma saura 34 nan duka matan aure ne, kuma matan manya ne a GRA. Sai ƙur'ani ya faɗa mana, sai ta aika musu ita ma za ta yi walima, ma'ana tana so a zo a ci, a sha, a yi bushasha, ko ba ba? Amma ta shirya wani abu, ta sa aka ɗinka tufafi na alhariri mai tsada, tunda daman matan sarki ne, waziri ne, kaga suna da kayan alfarma a gidan sarakuna. Saboda haka aka samu kaya na alhariri. Wato wannan alhariri nan fa hatta a aljanna shine kayan da za a saka.
Mu al'umman manzon Allah, saboda muna jira za a saka original ɗin a aljanna, shine ba ma sakawa. Da wannan ne manzon Allah ya ce kar ku saka gold, sai dai ku saka azurfa. Saboda haka ko zobben gold ba a yadda a saka ba, saboda akwai a aljanna an yi reserving, an aje mana gidan aljanna block ɗinka. Gidan aljannan ka fa ya fi arzikin da yake Najeriya fa. Ku duba dubban kuɗin da yake Najeriya, miliyon kuɗin da yake Najeriya. To wallahi arzikinka da gidanka da yake aljanna, saboda katon gida ne za a baka. To gidanka da yake aljanna, gidan guda ɗaya, gidan mutum ɗaya a aljanna, to ya fi girman duniyan nan. Saboda ka sai dai ka sallama, gaibiya ce, tana da ya fi faɗin sama. Saboda haka to aljanna haka Allah ya tanadar. Saboda haka sai wannan, ita wannan Zalika ɗin sai ta yi wani abu, sai ta shirya wato tufafi na alhariri sabo, ga takalmi shi ma aka masa kwalliya, a goshin takalmin aka sa mishi alhariri, wanda ko mazajensu ne wanda suke nan ba su cika irin wannan gaye ba. Ka san mai mulki galibi ma shi saboda ga mulkin ga kuɗin, duk kowa na ƙasan shi, bai damu da gaye ba. Kaga mai gaye yawanci talakawa ne ake gayu. Shi mai mulki bai damu ba kawai, ko kayi gaye kamar yaya, in mai mulki ya zo dole ka ba shi girma, Hey Excellency. Ko kuma ya ga dama kafin ya zauna za ka tashi ka tsaya, in ya zauna sannan ka zauna. In ko kaƙi ya zo zai zauna, kowa ya tashi kai ka zauna, to protocol ɗin za su yi marking ɗinka, za ka shiga damuwa, dole ne ka tashi. Ina fata an gane. Haka in an je wajen sarki, in sarki ana so kafin ya zauna kowa in ya tashi, in kaga kowa ya tashi, manzon Allah ya ce duk inda ka je, in kaga yanayin al'adan waje, diplomasiya, in kaga al'ada inda zaka zama wayayye a musulunci kenan. In kaga duk kowa yayi, kai ma ka yi. In baka yi ba zai zama question mark akan ka, ido kuma zai dawo kanka. Ɗayan za a ce maka kana da girman kai, biyu za a ce maka, amma sai dai ko in abun sabon Allah ne. Amma in ba abun sabon Allah ba ne, abu ne na diplomasiya na ƙasa. Yanzu zaka ce zaka tafi Saudiya, baka da passport, e-passport, ta ina zaka wuce ka tafi Saudiya? Tun daga Jidda za su kama ka su buga maka ankwa. Ai passport ɗin nan da za a yi, ai ba da shari'ar musulunci ba ne ya ce dole a yi, amma diplomasiya ne na ƙasa, dole ka yi shi, ko ba haka ba ne? Eh, to wannan kun gane abin da nake nufi ko? To saboda haka sai ita wannan Zalikan ta shirya kayan gayu, sai aka je aka shirya waɗansu abubuwan ban mamaki. Daga cikin abubuwan ban mamaki wanda aka shirya, Zalika ta shirya, sai ta shirya turajju, wato akwai lemu, akwai fruit, akwai sikin wuka, akwai fork, sannan akwai jam, wani abu kamar da zuma ne ana shafawa, kamar ana shafa shi a biredi. Sannan kuma aka yi shimfiɗin, da aka yi shimfiɗin kuma sai aka bar titi a tsakiya, aka bar titi haka a tsakiya. Kuma sai aka mata wato kowanne aka shimfiɗa musu abun shimfiɗi a gefen wannan a gefe. To an bar titi a tsakiya. Sai ta shirya da protocol ɗinta, ma'aikatanta, ta ce idan aka zo aka zauna, in an zauna zan yi haka da hannu, kun gane, ko dai tafi ko wani abu, mulki kenan. Idan na lokacin da Queen Elizabeth ta kenan da ranta, sarki Ingila ne ko wannan queen, idan ta zo ta zauna a taro, idan tana so a tashi, da sojojinta da security da me, in tana so ta nuna musu wato protocol din, tana so ta nuna musu tana so a tashi, za ta tashi a taron nan, tana da jaka. To in jakantar nan in ta mai da shi hannu kaza, sun san abin da take nufi. In ta dawo da jakan hannu kaza. To idan ke mata ne, in kina zaune da miji, in ba ke malohiya ba ne, idan mijinki in kina zaune da shi, ki dinga lura da shi, akwai kallon da zai yi wato yana nufin ki tashi a gwajin. Akwai kallon da zai yi kuma yana nufin a ci gaba da hiran. Akwai kallon da zai yi kuma kina wani tsarɓaɓɓen baki, yana so ki tsaya a tsarɓaɓɓen, amma a cikin mutane ya ce ke ki tsaya, za a ce mugu ne, yana takura miki. To in ya kalle ki za ki gane, ke kuma sai ki waske, sai ki canja magana, sai ki kawo wani labari mai daɗi. Na da Allah ku ɗalibai, sai na komai sai na koya muku, ku kawo sadaka. Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da kanku, Allah ya mini albarka.
Saboda haka sai ta shirya, sai ta ce to zan zo, in na zo, in aka zo taro, a kawo farko, sahun farko, a kawo abinci komai da komai, a ci a sha a ƙoshi. Bayan an ci an sha, to next zan ba da umarni. Protocol ɗin duk ta tsara, kuma ma'aikatan gida, house girl, house boy, duk ta kore su, ta ce su koma wani BQ, su koma wani wuri, ba inda za a yi hall inda za a yi wannan abun ba, duk su bar wajen. Ba ta bukatan intelligent security, duka ba ta buƙata. Su dai su zo su mata wannan aiki, in sun yi kawai su bar wajen. Tana so ta gwada wani abu ne ma waɗannan mata, matan da suke gulmantar nan. Ita damuwanta matan manyan mutane guda shida zawarawa. To yanzu zawarawa akwai masu gulma a labarin ko babu? A ni ba ruwana. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai ta ce to in an ƙoshi, to lokacin da aka ƙoshi sai a kawo mini lemu. Idan an kawo mini lemu, idan an kawo lemun, wuka, ai kusan galibi wuka, knife and fork din, wukan da ake yanka na wanda ake turawa likito abun nan, a wanda turawa yan boko ake amfani da shi, ayyukan bai da kaifi. To nata sai ta ce a wasa wukan, za ta yi barna kenan ita wukanta. To tun ranar kafin a yi taron ta ce a je a wasa wukan, kowace ce a aje mata wukanta, a wasa wukan ya yi kaifi sosai kamar reza, sannan kowa aje mishi madadin wukan da bai da kaifi. Saboda haka aka zo aka taru. Da aka taru, ina irin abin da ake yi, wato beauty pageant, wanda inda ake kamar sarauniyan kyau, sai mutum ya fito, sai ya tafiya, ya tafiya, mace sai ta fito, akwai maza, ana yin maza, ana yin mata. Mai sunan shi? Beauty menene? Beauty abin nan pageant. To shi, to ko ma yaya ne dai shi, to sai kaga an yi tafiya, an yi tafiya, dugugul dugugul tafiyan ma har ana daukawa, akwai catwalking a tafiyan, ana sarrafa kafa ba. To sai aka bar fili a tsakiyar. Da aka zo sai ta ba da umarni, kuma duk ta tsara, matan sun gama ciye-ciye duk, ana nan ana nan, tun da kaga tana da capacity, kanuwan matan president ne, sa'an nan president mai ci a ƙasa ne, sa'an nan duka waɗannan mazansu duk suna ƙarƙashin wannan shugaban ƙasar ne, kuma wazirin nan yana kusa da shugaban ƙasar ne, sa'an nan kuma ita ma babanta sarkin Magarib ne. Saboda haka sai bayan an kawo wuƙaƙe, an kawo lemu, wannan irin lemu da aka kawo can, to Yusuf shi ma bai san me aka kulla ba. Ka karbu da mace fa, mace wallahi mace sai Allah. Wani malami kullum aka ce masa in almajirin shi zo zai yi addu'a, sai ya ce ya Allah, almajirin zai addu'a sai ya ce Allah ka kare mu daga sharrin mata. Sai malamin da kanshi, malamin ce kai da Allah, kullum kana damin mu, wai mata suna da sharri, wani sharri da Allah? Sai matan ta ce wallahi sai na gwada ma mai gidana yau muna da sharri. Kawai wallahi mai gidan yana dawa, kuma malami ne fa, irin malami na abun nan ɗin nan na zaure, yana ba da ilimi. Hikaya ne suka kawo, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba, amma sun kawo shi. Saboda haka mijin yana zuwa kawai sai ta fara, ta samu wani ganye ta saka bakin ta, sai bakin na kumfa kamar aljanu. Sai mijin yayi tofi, yayi mata addu'o'i, sai ta ce, sai ta dan tsaya haka, sai ta ce ai akwai magani, amma kakana ne yake da maganin, kuma kakana ya rasu, kuma magani yana da wahala, da zan gaya maka. Kuma tana mijin din malamin yana santa. Ka san mu malamai an fi rena mu ma. Saboda haka mijin yana santa, saboda in ka yi abu sai a ce haba kai malam ko kuke gaya mana, sai ka ga an daure ka da jijiyanka. Ko mari matanka ta yi maka ka talla ka sake ramawa ba, ita ta fara marin gaba, in ka rama sai a zo a ci haba ai ko kuke gaya mana, ai ba kyau. Eh, gaskiya ne ba kyau, amma me yasa ta tsokane ka? Allah ya muku albarka.
Amin.
Masu biyayya ma maza, Allah ya muku albarka. Me zai kai ki faɗa da miji ma in ba shashashan mata ba? Saboda haka sai matan, kuna ji na ko? Sai ita wannan Zalika ɗin sai ta yi wani abu. To bayan sun gama ci sun ƙoshi sun gama komai, Sai ta yi haka da hannu an aje. Da ta yi haka, shi wannan protocol ɗin sai ya ce, "Yusuf, ka ɗauki wannan lemunta. Lemunta ita ne na baya, ita ne daga bayan kawa, wato kamar lemun ya ƙare, Yusuf ya kai mata." Shi Yusuf bai ba san me ake shirya ba, saboda ta riga ta shirya tricks ɗin, ta riga ta shirya makircin. Ko kuna son ƙarasa muku wancan labari? Eh, a ƙarasa na wancan malamin? A na wancan malamin wanda yake so matar ta ce zan gwada masa mu mata muna da makirci, a ƙarasa? Wanda suke so a ƙarasa su ɗaga hannu. Eh, to majority sun fi yawa. To malamin nan, bari mu yi birki yanzu, za a ƙaro mata lemu, bari mu ƙarasa labarin malamin nan. Matan ta ce, "Ai kawai kakana ne yana da magani, amma gashi ya rasu, amma kuma magani yana da wahala." Malami ya ce, "Kowane iri ne magani, in dai dan adam zai yi, tun da kakanki ya yi, ni ma zan yi." Sai ta ce, "Malam, ai ba wani abu ba ne, maganin ma gashi kusa da gidanka, wannan bishiya da yake ƙofar gidanka nan mai tsawo ɗin nan, bishiyan nan magani yana nan a kai." Ya ce, "A ina? Bari in je ɗauko." Ta ce, "A'a, a'a, yadda ake yi, in rana ya tsala tsakiyar rana da rana tangarar rana 12, to abinda kakana yake yi, zai je ƙarƙashin bishiyan ne ya cire kayansa, sai ya hau bishiyan. In ya hau bishiyan, daga ƙarshe, ganyen ƙarshe idan aka karyo ana jiƙawa, kamar an kunci agogo, na warke." Ya ce, sai malami ya ce, "A ai wannan mai sauƙi ne." Ya ce, "Gobe zan ciro miki maganin nan, tunda yanzu lokaci ya wuce. Bakin ce 12 ba?" Ta ce, "I." Shikenan, 12 yana yi kawai malam ya leƙa, ya leƙa, ba kowa, kafa ya ɗauke da rawani da alkyabbansa da malafansa da wane ne. Malami ya zo kuma tsiyan abun wai a gindin bishiyar za a tuɓe kayan. Maimakon ma ka tuɓe daga ciki, ka ji sharrin mata, maimakon daga cikin gida ka tuɓe, in ka ga mutane ka falla da gudu ka koma. Amma sai ta ce wai sai dai a ƙarƙashin bishiyar zan. Malam ya cire malafansa, ya cire alkyabbansa, ya cire duka kayansa, ya cire, ya jibga a ƙarƙashin bishiya. Ta biyo shi tana leƙe, ya taka bishiya cap cap, sanda ya je can saman bishiya yana shirin zai karyo, sai ta fito da gudu, sai ta ce, "Ihu jama'a, malam ya haukace, ku zo ku taimake ni." Idan malam ya yi kuka za a ce haukan ne, in malam ya yi dariya za a ce haukan ne, in malam ya tsume za a ce ayya, haukan sa shi take yake dakewa. Yanzu idan mata ta sa, wallahi ku ji wani abu, Allah, yanzu misali zan muku, ba wai na sharri ba. Yanzu da arama matarsa za ta sharri, ta ce arama Ismaila yana da hauka karama, mutane za su yadda. Sai a ce, "To ya kika gane haukan?" Sai ta ce, "Ai haukan in yazo yana yin bacci." To haukan kenan. Kun gane magana? Kun gane? Yawa. Matanka duk abin da ta liƙa ma zai yi. Kuna ji na? Sai matar sai ta ce, "Ihu jama'a, malam ya haukace." Aka zo da gudu, katti suka zo da igiya. Malam yana aka suka ce, "Ku tare shi, kar ya dirgo, kar ya dirgo." Ga kayan malami a ƙarƙashin bishiya, me zai ce ba a haukacewa yayi ba? Idan ya ce ƙarya ne, za a ce haukan ne yake sa shi yake ce mata ƙarya. In yayi kuka, haukan ne. Aka je, katti suka je suka kama malam. "Malam, don Allah malam, dakata, dakata, ku riƙe shi kar ya duka, ku riƙe shi kar ya yi cijo." Aka tattanke malam daga sama, aka zargo malam, aka kawo shi. Sai ta ce, "To ku sa mini shi a turu a kusa da gida, ku kafa itace ku ɗaure shi a turu, in dinga lura da shi ina, tunda mijina ne, ni na yadda ba zai cutar da ni ba, ko zai dake ni ma ai mijina ne, zan haƙura." Sai aka yi shawara, sai malamai, miji malam in yi haka sai a ce haukan ne, in yayi haka sai a ce haukan ne. Malam kawai sai ya tsume kawai, ya yi dry, ya dake kawai, ya ɓata rai ya dake kawai. Aka ce ayya, haukan ya ɗan lafa. Idan sai da ta kawo mishi abinci da dare ba kowa, ta ce, "Malam, ya mata akwai sharri?" Ya ce, "Wallahi kuna da sharri, kuna da sharri, kuna da sharri mata. Don Allah na roƙe ki, ki rufa min asiri, ki ce na warke, a kunce ni, ce na warke."
Gobe shine ta tara mutane ta ce, to ku zo malam da Allah, ina ga malam ya warke fa, ya warke. Aka kunce malam, aka cire mishi ankwa, aka bashi kayan shi ya saka komai da komai, ya fito zai ba da karatu. Almajirin sai tunda ya san labarin abin da ya faru, almajiri ya zo yana addu'a, Allah ya kare mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya yi mana kaza. Sai ya ji bai yi maganan kare sai ce, ya baka ce Allah ya kare mu daga sharrin mata ba? To shi yasa kuke ganin mata a social media sun iya sharri, a TikTok sun iya sharri, a Facebook sun iya sharri, sai dai in ba su ga dama ba. Mata suna da sharri iri-iri. To addinin musulunci ko gaske ne, haramun ne kai ma dan uwanka ka mishi tonon silili. Haramun ne ka ɓata ɗan uwanka don kai naka ya ɗagu. Duk wanda ya ɓata wani, Allah zai tona asiri shi, shi ma sai na wannan ya rufa. Duk wanda ya rufa ma wani asiri, Allah kuma zai rufa masa asiri. Allah ya rufa mana asiri. To yanzu Zalika da ta zo sai ta yi haka, da ta yi haka shikenan. To ai kaga mata suna zaune, ga wuka mai kaifi, kaga kowa an bashi lemu, ko ba haka ba? An ba mu kowa lemu. Ita ne Yusuf shi kuma ya ɗauko, bai sani ba, shi zai zo ya kai ma uwar ɗakinsa ne, zai kai mata lemu, kuma ita sai sun zauna ta ƙarshe can. Kaga sai ya zo ya wuce gaba ɗaya. Kaga in ya wuce za su kalli kansa, in yana dawa za su kalli surar shi ta ƙiran da Allah ya mishi ta baya. Annabi Yusuf kawai sai gashi ne fito tinkis tinkis tinkis, shi bai sani ba, ga kwalliyan nan ya sha, in ya zuba ido ya yi full ya yi dim, sai ka ji mace tsikan cikinta ya tashi. Wallahi malamai suka ce su diya ce suna kallo, wallahi ba su sani ba, kawai sai ga to wukan an wasa wukan daman ba irin wancan wukan ba ne inda yayarta ta yi wancan bikin. Kaga makirci, kawai sai suka dinga yanke hannayensu, wannan ta yanke, wannan ta yanke, duk ba su sani ba, zafi ba su ma san sun yanke ba. Sai Annabi Yusuf din shine sai ta ce to a nan sai ta tashi tana bobo a cikin Alkur'ani, sai ta tashi ta ce wala illam yaf'al ma amru, ta ce ku tsaya, ta ce wannan fa zalikum allazi lumtunni fihi, wannan shine wanda kuka zarge ni akan shi, ni na zauna da shi watanni shekaru a gida ɗaya, gida ɗaya muke zaune da shi, ban ji komai ba don na neme shi na rana ɗaya kuka dinga baza ni, ko kuma yanzu lokaci kankani kawai kuka gan shi, gashi duk kun yanke hannayenku, duk kun yanke hannayenku. Sai mutane a wajen, zan ƙirga muku duka sunayen malaman da suka yi magana a wajen. Sai matan nan wanda mazajensu suka mutu ba su yi auren nan ba, sai suka ce mazalika, kai gaskiya wannan ya yi kyau, yana da kyau, amma abin da muke so da ke don Allah, tunda ta ce wala ta tashi ai ta faɗa a cikinsu a ayan Ƙur'ani gashi ya faɗa, ta ce in baka aikata abin da nake so ba, ni ne na neme ka da kaina gaskiya, amma in baka aikata abin da nake so ba, kai lalata da ni ba, wallahi zaka tafi prison, ka je kana kwashe kashin, ka dinga kwashe kashin dabbobi, ko kuma kurkuku ya zama mazama gare ka, kana azaba. Wannan shine za a yi maka in baka yi wannan ba. Don haka wannan shine wanda kuka zarge ni akan shi. To sai matan nan suka ce kai gaskiya kam wannan kyan shi ya kai abin nan, mu abin da muke so. Sai su bita personal. An ce duk ta san sirrin mata, kasan mata da mata ba sa jin kunyan mata. Sai matan sai su zo su ce mata, don Allah in yayi miki, ni ma ki dan haɗa mana appointment mana, ko ya je gidanmu ya same mu, ko mu zo gidan mu ma ya mana. Matan auren ma sai su ce mu ma dan Allah mu ma kaga ki haɗa mana mana, in kun gama mu ma ki haɗa mana mana mu samu irin shi, irin wannan kyakkyawa ɗin nan. Ba ku san akwai mata a duniya ba wanda sai su je su yi zina da turawa don su samu 'ya'ya farare? Ba ku sani ba? Akwai su, na san babu a Najeriya, amma akwai su a duniya. Saboda haka kaɗan kenan daga ciki. Yanzu bari mu shiga cikin Alƙur'ani, bari mu ji faifayin me ya faru.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا.
Falamma
فلما سمعت بمكرهن.
Yayin da ta ji wato kulle-kulle, wato makirci da suke yi na gulma, wato gibat lahunna, wato gulmanta da suke yi.
أرسلت إليهن.
Sai ta aika musu wato gayyata na musamman.
وأعتدت لهن متكئا.
Wato sai ta tanadar musu wato muttaka'an, Ji malaman tafsiri suka ce abun nan, wato Siddi ya ce abun da ake nufi muttaka'an, wato da yaren kibdanci shine lemu, wato lemu kenan da yaren kibdancinsu, da yarensu da take magana da shi ita ɗin yar Magarib ɗaya, yaren da take magana da shi wato shine wato muttaka'an, wato ba abun kishin gida ba ne. A wancan fasaran da ya yi, abun da yake nufi muttaka'an wato shine lemu ta tanadar musu da yarenta, lemu ne sai ta tanadar musu.
وآتت كل واحدة منهن سكينا.
Kowace guda ɗaya ta ba ta washashen wuƙa.
وقالت اخرج عليهن.
Sai ta ce ma Annabi Yusuf, ta ce ya fito.
فلما رأينه أكبرنه.
Yayin da suka ga Annabi Yusuf sai suka girmama shi, in ji Allah.
وقطعن أيديهن.
Sai suka yayyanke hannayensu.
وقلن حاش لله.
Sai suna cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji.
ما هذا بشرا.
Wannan ba mutum ba ne.
إن هذا إلا ملك كريم.
Wannan mala'ika ne, mala'ika ma mai karamci. Kalli kwalliyan shi, kalli kyansa, kalli takalmin shi, kalli gashin shi, kalli idon shi, kalli gashin idon shi, kalli bakin shi, kalli hancin shi. Sai suka duka waɗannan maganganu. Na'am.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه.
Sai ta ce wannan shine wanda kuka zarge ni a kan shi. Kaga za ta yi with confidence, ta tashi wato da ƙarfi a jikinta kenan. Wannan tana haka tana bobo, wannan shine wanda kuka zarge ni a kan shi.
ولقد راودته عن نفسه فاستعصم.
Ni ne hakika na neme shi da kaina, tana gaya ma matan, fasta'sam, shi kuma ya ƙi.
ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Yusuf, in baka aikata abin da nake umurtanka ba, kai lalata da ni ba, za ka waye gari kana daga cikin mutane kaskantattu, za mu tura ka prison. Ka zama kaga a gida kana shan iska, kana motsi duk inda kake so. Wato dawaki sai ka zama mai share kashin dawaki, alhali da baka sai dai ka hau doki. Amma yanzu kuma a zamanin Annabi Yusuf shi ya saka bayi, da bayi suke ɗaukan mutane a hannu, a kafaɗa, sai mutum ya hau kan wani itace ko katako kamar kujera, sai kattin mutane, mutanen su Fir'aunan nan sai su dinga ɗaukan, sai mutum ya zauna a kai. Shine a zamanin shi ne ya hana wannan, ya ce a fito da keke wanda za a dinga tura mutane, ko kuma mutum ya hau kan dabba. Amma a daina ɗora ma mutane, a ɗora ma mutane bayi su ɗauki mutum, mutum huɗu katti sai su ɗauke ka akan kujera, ka zauna ka yi ta motsi, duk abin da za ka yi ka yi, ka yi mai ɗinka duka da za ka yi, ga sanda kana riƙe, mutane ne. In ya ce ku tsaya, a tsaye da ku. In yana so ya ce ku saukar da shi, in kaza haka zai ta yi. In zai sauka ma sai wani ya kwanta a baya, sai taka bayan wani, sai taka ƙasa. Annabi Yusuf ya zo ya hana wannan, ya ce ba kyau a ba ma ɗan adam inci. Kaga Annabi Nuhu, Annabi Yusuf ya fitar da abu guda biyar. Na farko shine na ce muku ya fara inshora. Na biyu shine yadda ya fara yin yadda ake ɓoye hatsi. Na uku shine yake yin subsidy. Na huɗu shine ya hana bautar da mutane su dinga ɗaukan mutane a wuya. Na biyar shine ya fara yi cewa idan shugaba yana so ya sa mutane su yi abu, shi da kanshi ya je ya fara yi shi ma, sannan mutane su yi. Ya sa gwamnati wato tana yin noma, sannan mutane kuma aka umarce su su ma su yi noma. Amma in gwamnati ta ce mutane su yi noma, ita ta ƙi ta yi noma, to ba zai tasiri ba. Amma mutane su yi noma, gwamnati ma ta yi noma, ina fata an gane, to wannan zai tasiri. Wannan duka a zamanin Annabi Yusuf aka samu irin wannan ci gaba. A zamanin Annabi Yusuf ya koyar da mutane masu maganin gargajiya. Dalili da sai ka zo ne a ji a ciro maka magani a kawo maka. To amma zamanin Annabi Yusuf din shine ya saka, ya ce saboda za a yi fari, tunda za a yi fari, masu maganin gargajiya wanda suke yi pharmacology kenan zan faɗa da turanci ko, to su je su dinga ciro magunguna su aje, su yi rizabin, su ɓoye shi. In sun ɓoye shi, in an yi fari, babu itace, babu ganye itace, duk itace ya bushe ya mutu, to wannan wanda suka ɓoye ne shi za su dinga ɗaukawa suna ba mutane, ana warkar da mutane. Wannan Annabi Yusuf shi ya fara yin waɗannan. Sai ka ce wai me?
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
Ya Ce wato Ubangiji, kurkuku ya fi soyuwa gare ni mimma ya da'una ni ilaihi, game da abun da kaga bai ce mimma ya da'una ha, abun da take kira na ba, sai ce mimma ya da'una me?
مما يدعونني إليه.
Game da abun da suke kira na. Kaga waɗannan zawarawan sun ce in ta gama da shi ta ba su. Matan auren nan suka ce in ta gama da su ta ba su. Saboda haka Ƙur'ani Allah ya gaya mana duk matan da ta je ta yi zina da ciki da matan aure, ta je ta kawo yaro wannan, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyinaka ala alla yushrikina billahi shay'an wa la yusrikina wa la yadhnina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi butani yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'tinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur. Ku kawo sadaka. Allah ya maka albarka. Kuna baki ciki da kanku, Allah ka mini albarka. Allah ya muku albarka. Masu sauraro kuma Allah ya muku albarka, ya barbada muku rahama, ya ƙara muku arziki, ya ƙara muku lafiya. Wata mata ta rubuto takarda wai mijinta makaniki ne, ba a sa makanikai addu'a. Gaskiya tun da muka fara karatu ba mu sa makanikai ba. Karan makanikai ku kunce mana taya, mu je mu shiga kwana taya ya fita. Allah ya ba makanikai albarka. Makanikai sunansu injiniyoyi ne. Injiniyoyi, Allah ya muku albarka. Da woodwork, Allah ya muku albarka. Da building material, Allah ya muku albarka. Da plumbers, Allah ya muku albarka. Da condin masu condin na waya electric, Allah ya muku albarka. 'Yan agaji, matan aure, 'yan mata, 'yan jami'a, Allah ya muku albarka. Ba jami'a ba fa, jami'a na ce. Yawa kace wa me?
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Ubangiji, in baka karkatar da waɗannan a gare ni ba, baka karkatar da ni daga kaidinsu ba, asbu ilaihi, za su kama ni su mini fyaɗe. Ah to, wancan ta ce tana so, wancan ta ce tana so, kada tsammani in suka samu riba kama shi za su yi ba. Ai mata suna ma maza fyaɗe, ba ku taba ji ba? Muna yara an taba ba mu labarin wani makaranta suka taba kama wani mai alewa suka mishi fyaɗe. Muna yara, ban san ko gaskiya ba ne ko ƙarya ne aka ba mu, muna yara ba mu sani ba. Irin makarantar mata, boarding school irin na mata na da wanda ake yi, wai me sunan makarantar me? A'a, ba yaƙi da jahilci ba, W ko W, Eh, makarantar kwana.
Boarding.
Suka kama wani mai alewa ya shigo garambani yana yawo, suka kama shi suka mishi fyaɗe. Ai mata ma suna ma maza fyaɗe. To da mata masu fyaɗe da maza masu fyaɗe duka laifi ne. Shine mata masu fyaɗe shine su samu yaro ƙarami bai san komai ba, tsofai tsofai da ita, ta zo ta sa yaro ƙarami ɗan shekara 15, ta sa shi ta ce ya aure ta. Iyaye iya sai ta ce a yi aure, iyayen ma ba su sani ba, wai a je a ɗaura aure. Wannan wani irin zalunci ne, ba daidai ba ne. In za ki yi, ki yi umarni iyayen su sani. In ba haka ba kin mishi fyaɗe ne. Allah ya muku albarka. Babu a Najeriya. Kace wai me?
أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Ubangiji, zan karkata gare su sai in zama daga cikin mutane jahilai, Ubangiji.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Ubangiji wato sai
فاستجاب له ربه.
Sai Ubangiji ya karɓi addu'an Annabi Yusufa da yake so a shigar da shi prison.
فصرف عنه كيدهن.
Sai Ubangiji ya kare shi daga kaidin mata.
إنه هو السميع العليم.
Wanda Annabi Yusuf ya roƙa shine mai ji kuma mai ilimi, Allah.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات، من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
Allah sarki.
ثم بدا لهم.
Bayan da aka tashi ana bincike, ana bincike, dole za a yi bincike ai. To ana bincike, aka bincika, aka gane Suddi ya ce, Salabi ma ya yi magana, amma Suddi ya ce lokacin nan sai matan nan, waɗannan mata wanda suke GRA, wanda aka gayyace su nan suka zo suka ce, to yanzu mu abin da za mu gaya miki gaskiya, kin yi haƙuri.
Amma mu abin da za mu gaya miki, kina da gaskiya. Mu yanzu ma kwanan nan muka gan shi, yanzu yanzu muka gan shi, gashi mun yanke hannu, kuma ga kyan shi, gashi kuma muna ta santin shi. Mu abin da za mu yi domin asirin ki ya ruhu, kada a bar shi, abin da za mu yi, za mu yi haɗa baki kawai a kashe prison. Don in ba a kashe prison ba, in ya zauna za a ce gaskiya ne ke kika neme shi, sunanki ne zai taɓa cewa. Sai ta ce, to amma ai in kun ce sunana ya ɓaci, ai kuma kun ce in ya gama da ni, in na gama da shi in baku. Don haka yanzu in ba ku rufa mini asiri ba, da ni da ku zan tona asirin ku, kuma ko asiri na ya tonu, dama ni kura na ya riga ya kuka, ko riga har waƙa aka mini na nema. Don haka kowa ya sani, ku ne ba a san naku ba. To ku da yanzu zan fallasa naku kuma. Sai suka ce, a'a, mu ai abin da muka gaya miki yanzu, abin da za a yi, mu za mu je mu ma mu gaya ma mazajenmu, ke ma ki isar da wannan maganan ma mijinki. Don haka yanzu in an kira meeting gaba ɗaya, in an kira government house, ma'ana in an kira za a yi meeting, za a yi shawara, to mazajen mutum da mun gaya musu shawaran a ɗauke shi a kai shi prison har zuwa lokacin da za abun labarin zai yi sanyi ya ɓata. To shi kenan kuma in ma za a fito da shi, sai a fito da shi. A nan ma malamai suka ce ta yi amfani, very intelligent ita. A nan ma da ta ce a kashe Annabi Yusuf, za a kashe shi, amma sai ta yi amfani da wani tricks, sai ta faɗa. Gashi mai nuna lokaci ya ce saura minti 3, a abini bashi, in mun zo zama na gobe insha Allahu sai mu ci gaba da fayyacewa. Allah ya muku albarka. Allah zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Yan jaridunmu na Najeriya, Allah ya muku albarka. Lauyoyinmu na Najeriya, Allah ya muku albarka. Alƙalanmu na Najeriya, Allah ya muku albarka. Civil servant, Allah ya muku albarka. Government workers, Allah ya muku albarka. Ma'aikata, 'yan siyasa kuma, Allah ya muku albarka. Makanikai, Allah ya muku albarka. 'Yan kasuwanmu, Allah ya muku albarka. 'Yan kasuwan Terminus, Allah ya muku albarka. 'Yan kasuwan New Market, Allah ya muku albarka. 'Yan Bauchi Park, Allah ya muku albarka. 'Yan gareji Ring Road, Allah ya muku albarka. 'Yan Farin Gada, masu kayan gwari, Allah ya muku albarka. Masu kayan abinci na hatsi, Allah ya muku albarka. Masu kayan awo, Allah ya muku albarka. Da masu kiwon kaji da masu kiwon dabbobi, kifi, Allah ya muku albarka. Mata masu sana'an atamfa, Allah ya muku albarka. Mata masu aikin asibiti, Allah ya muku albarka. Likitoci na asibiti, Allah ya muku albarka. Masu kemis kemis, Allah ya muku albarka. Masu pharmacy pharmacy, Allah ya muku albarka. Akwai babban aminin mu a A1, shi ma Allah ya masa albarka. Masu shayi kuma, Allah ya muku albarka. Masu shayi, Allah ya muku albarka. Masu provision, Allah ya muku albarka. Masu trader, Allah ya muku albarka. Direbobi, yes, direbobi, Allah ya muku albarka. Sai me? Masu gini, Allah ya muku albarka. Masu napep, Allah ya muku albarka. Sai masu mai? Masu tireloli, Allah ya muku albarka. Sai me? Masu yawa, masu injin markaɗe, masu kai da azumi kwan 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 ana nika alale, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya. Nisa'u Sunna, Allah ya muku albarka. Yan agaji, Allah ya muku albarka. Sojojin Najeriya da Army da Land Army da Air Force da Navy, Allah ya muku albarka. Sa'an nan 'yan sandanmu na Najeriya, CIB, Criminal Investigation Bureau, Allah ya muku albarka. Da ainihin abun na military police, Allah ya muku albarka. Da ainihin 'yan sandanmu na Najeriya gaba ɗaya, Allah ya muku albarka. DSS, Allah ya muku albarka. Immigration da custom, Allah ya muku albarka. NDLEA drugs, Allah ya muku albarka. Road safety, VIO, Allah ya muku albarka. Sarkin Toro, Allah ya maka albarka. Sarkin Bauchi, Allah ya maka albarka. Sarkin Kano, Allah ya maka albarka. Sarkin Katsina, Allah ya maka albarka. Sarkin Gombe, Allah ya maka albarka. Sarkin Adamawa, Allah ya maka albarka. Sarkin Borno, Allah ya maka albarka. Sarkin Yobe, Allah ya maka albarka. Gombe, Nasarawa, Allah ya maka albarka. Taraba, Allah ya maka albarka.
Nasarawa lafiya, Allah ya maka albarka. Sarkin Zaria Zazzau, Allah ya maka albarka. Sarkin Oyo, Allah ya maka albarka. Sarkin Yarabawa, Allah ya maka albarka. Wani sarki ne ban masa ba?
Lagos.
Sarkin Lagos, Sarkin Janare, Allah ya maka albarka. Sarkin Nakon da Zandi, Allah ya maka albarka. Na Bordo, Allah ya maka albarka. Hakimin na Bordo, wato sarki, Allah ya maka albarka. Da Sarkin Toro, Allah ya masa albarka. Masu kamfanin Kuza, Allah ya muku albarka. Masu kamfanin Ayon, Allah ya muku albarka. 'Yan midiya, Allah ya muku albarka. Wa akiru dawana alhamdulillahi rabbil.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.